Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Ba gwamna nake nema ba, amma ko dai ba gwamna nake nema ba, ni ban san yaron nan ba, ba san wani abu da ya shafi yaron nan ba.
Mu ba mu muka ce yaro ɗanka ba ne, likitoci ne suka faɗa mana, likitoci daga asibitoci daban-daban.
Ramadan, ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai ne, amma ba irin wannan ba. Za a wayi gari a ce abu ya haɗa da kisa, kashe-kashe ma ba ma ɗaya ba biyu, me wannan? Kana kallo yanzu, a to shikenan, yanzu da irin wannan abin da ya same mu, ta yaya za mu iya kada masu laifi? Ba za mu iya ba. DPO.
Na'am.
Na riga na san irin yadda kake yin aikinka. Kuma idan Ramadan yana da gaskiya, na san ba abin da zai faru. Amma idan ba shi da gaskiya, na san yanayin aikinka, kuma ina nema ka ci gaba da yin bincike yadda ya kamata.
To shikenan.
Allah ya ba mu sa'a. To shikenan. Za mu koma. To madalla. To ma Nura.
Sai ka fito?
Yau eh, yanzu zan fito ai.
Wallahi wallahi ba na kashe mutanen nan ba, kuma yaron nan ba da alaƙa da shi.
Kaga, in ba kai ka kashe su ba, bincike zai nuna. Take ba.
Yalla ba ke dalla, yalla ba ta wani wuce da ba ta wani
Amma ka tsaya bayani mana.
Alhaji, kun yi nisa ne?
Ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda Ramadan zai iya kisan kai ba. Ba zai taɓa iya kashe dabba ba ma, ballantana mutum.
Gaskiya wannan binciken nasa akwai kuskure a ciki.
A gurinki ne haka, amma wajen ɗan sanda babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne. Kuma saboda haka ake zargin motarsa ce ta je ta jefa motar mutanen rami, don gudun kada uwar yaron ta zo ta tona mai asiri, ta ɓata mai takararsa. Da ya ga ɗan bai mutu ba, shi yasa ya nema a station a bashi da zumar zai riƙe sa.
Halima kenan. Halima, baki san waye Ramadan ba. Na fi ki saninsa. Wallahi zan iya rantsewa Ramadan ba zai taɓa iya kisan kai ba.
Amma zai iya yin cikin shege ko? Kuma ki yarda. Kuma yardar da kika yi duk ita ta jawo wannan tonon asirin nasa.
Ilyas kenan, mutane suna ganin ka tsaya bayan abokinka ne duk da ya shuka rashin gaskiya.
Abubakar kenan. Ramadan fa ba shi ya kashe mutanen nan ba. Hatsari ne kawai ya afku.
Ya aka yi ma ɗan ya zama nasa? Kai ka taɓa ganin inda hakan ta faru?
Ni ma har yanzu mamaki nake. Abin da na yarda da shi shine wataƙila wata manaƙisan ake so a yi masa, ko kuma an tafka babban kuskure.
Allah ya kyauta, ta leƙo ta koma muku. Kun so ku shiga cikin daula.
Damuwarka da tunaninka kenan dukiya. Daula ba ita ce damuwata ba. Damuwata shine ya za a yi abokina ya fita daga zargin da ake masa, wanda na tabbatar bai aikata ba.
To gaskiya abin da kamar wahala kam.
In dai da Allah, ba abin da ba zai fita ba.
To wannan ta sa in muka samu wato jagorori masu ƙarfi, to za mu iya kada kowace irin jam'iyya.
Gaskiya ne.
Kagan ba kowace jam'iyya martaba mu fa a garin nan, jam'iyyar nan tamu ta ci zaɓe.
Sosai ma.
To in ba jam'iyyar mu ce ta ci zaɓe ba, eh.
Ina ganin ƙoƙarin ka sosai, yanayin yadda kake ba da gudumawanka.
To in dai kana so jam'iyyar ka ta kafa gwamnati, ba dole sai ka yi ƙoƙari ba?
Kamar ma yadda woman leader take yaba.
To ka gani kenan, kuma dukkan ku sai mun haɗa hannu tare.
Sosai ma.
Sannan za a samu nasarar samun wannan abun nan ɗin da ake buƙata.
Sosai.
To wannan shine abun da to. Alaikum salamu, yalla bai. Lafiya dai na ganku a garin namu? Yau ku ne a garin? Kai sannan.
Kai ne Malam Ɗanladi ko? All right. Wane ne Sha'aibu da Abdullahi a cikinku?
Sha'aibu dai gashi.
All right.
Shi kuma Abdullahi gashi.
Okay, to sannun ku ne.
Akan maganan wannan hadarin ne, kamar dai da ka san muna magana akan shi ne, muka zo mu dan yi muku ɗan tambayoyi. Domin an ce hadarin nan ya faru a kusa da gonarka, kuma kana gona lokacin da abin nan ya faru. Ko za ka gaya mana yadda abin ya faru?
Lallai kam, domin da ni da ƙanina Sha'aibu wannan muna gona muna sassabe, sai muka ji ƙara gam, sai muka ɗaga kanmu domin tsinkayen abin da yake faruwa. Ko da muka ɗaga kanmu, sai muka hangi mota ce tana tafa tana cin wuta, ta doshi rami. Da ta doshi ramin nan, sai muka zubar da kayayyakin fatanyoyinmu, muka bi ta domin ganin kwakwaf na abin da yake faruwa. Sai muka ga ta hwaɗa wani rami. Ko lokacin da muka kai bakin wajen, babu abin da za mu iya yi. Wannan shine iya abin da muka gani.
Sha'ibu, kai kaga sababbin ta tsallaka titi?
Kamar yadda yana ya faɗa, ƙaran faɗuwar motar shi ya jawo hankalin mu, don haka ban ga lokacin da tinkiyar ta gita.
Ramadan ya ce tinkiya ce ta gitta ita gaban wannan mota da ta ƙone. Shi ko kun ga sanda wannan tinkiya ta gitta musu har su kuma suka dake ta suka faɗa rama?
Ƙarya da ciwo, mu ba mu ga wannan ba. Shine iya abin da muka iya gani, iya abin da muka iya baku labarinsa. Lokacin da muke tsinkayen motar nan, akwai mota a bayanta ta Ramadan, mun ganta ita ma saura kaɗan ta yi hatsari tare da su. Amma dai ni ina da tabbacin Ramadan ba shi ya haddasa musu hatsarin nan suka rasa rayukansu ba.
Wani tabbaci kake da shi na?
Ranka ya daɗe, ai mu bibiyar laifinsa muke. Ka tuna fa, ni ne shugaban jam'iyyar adawa ta ƙauyen nan namu, kuma bibiya nake yi in ga laifin Ramadan ko da in masa yarfe. To ka san kuwa ba zan ga abin da ya shafi irin wannan a matsayina na babban ɗan siyasa a wannan ƙauye namu ba in ƙyale shi haka ya tafi. Ai ko da in mai yarfa na samu labari.
To, alhamdulillahi, mun gode ƙwarai da gaske, kuma insha Allah zan yi amfani da bayanan da kuka yi mana wajen faɗaɗa bincikenmu. In akwai buƙata za mu sake dawowa wajen ku. Na gode ƙwarai da gaske. Honorable.
Mun gode.
Mun gode ko?
To, muna godiya.
Na gode
muna godiya. Madalla, madalla.
Shabu, Shabu. Shabu, my friend. Zan zo ka bani masara ko?
Thank you.
Na gode. To, honorable.
To, sauka lafiya, sauka lafiya. Yawa, sauka lafiya. Mun ga fa irin abin da
Wannan shine bayanan da muka samu daga wajen mutanen da suke gona a lokacin da ya faru.
Kun yi ƙoƙari, Inspector. Well done.
Wallahi mai jidda, ban kashe kowa ba. Kuma ba zan iya kashe wani ɗan adam saboda wata buƙata ta duniya ba.
Haka ne, ni karan kaina ban yadda ka yi kisan kai ba. Duk da dai ina jin zafi da raɗaɗin cin amanan da kamun. Amma Ramadan, ba zan taɓa yadda ka yi kisan kai ba.
Shi kan shi yaron nan ban da alaƙa da shi. Ban san su waye iyayensa ba. To ya za a yi ma a ce ɗan siyasa ne?
Bincike a ko'ina ya nuna yaron nan ɗanka ne. Ramadan, ya aka yi haka ta faru?
Kuma ina mamaki, ban san yadda aka yi haka ta faru ba. Ni dai yanzu abu ne nake roƙon ki. Dan Allah ki magana da Alhaji dan ya fahimci haka.
A halin da kake ciki yanzu, Ramadan ya fi ƙarfin Alhaji. Sai dai addu'a kawai.
Na yi mamaki. Aka ce min Alhaji Mansur Na'i, abokin takarar Ramadan, yana nema.
Haka ne. Kada kai mamaki, ni mutum ne mai sa'a. Ko da yaushe wani al'amari ya shiga gabana, sai wani dalili ya zo kawar da shi. Ina so ne za mu yi business da kai.
What? Business kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ni da kai?
Ƙwarai kuwa. Ina so ka faɗi nawa za a baka. Dan ina so ka ba da shaida a kan Ramadan. Dan na matsu in ji shiru a al'amuransa. Ina fata ba za ka yi shirman asarar waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba.
Duk cikin mutanen babu wanda ya ga faruwar accident. Don haka yiwuwar Ramadan ne ya tura mutanen nan rami tana nan. Domin haka kawai ɗan wani ba zai zama ɗansa ba. In ko ɗansa ne, shi ne ya kai shi cikin wancan mota. Ina ganin Lokaci ya yi da ya kamata Ramadan ya ci duka har sai ya faɗi gaskiya.
Gaskiya ne ranka shi, ni ma kuma abin da nake suggesting kenan.
Ranka daɗe.
Uwar yaron mutumiyar Taraba ce. Sun yi mu'amala da Ramadan, sai ta samu ciki. Wannan ya sa Ramadan yi watsi da ita. Daga baya sai ta kira shi ta ce ta haihu, amma ɗan ya mutu. Wannan labari ya sa Ramadan ya yi murna sosai. Kwanan nan sai ta kira shi ta yi complain akan kuɗi. Ta ce tana da wasu buƙatu da take so ta yi a makaranta amma ba ta da su. Sai aka yi alƙawari da ita akan a haɗa a Kano zai bata. Wannan yasa muka tashi muka je Kano. Ashe ɗan bai mutu ba, ɗansa take so ta bashi. Ya ce da ita mu haɗa a bakin titi. Muna tsaye sai ga ta zo da yaron. Tana zuwa kawai sai ta buɗe mota ta ajiye yaron a bayan mota, ta ce masa ga ɗanka nan dama bai mutu. Idan ka ga dama ka yarda shi, idan ka ga dama ka kashe shi. Ta juya ta tafiyarta ta shiga rububi. Muka yi ta kiranta amma ina, ta shiga rububi. Sai muka taho da yaron da niyyar za a ba Harira jikar boka ta riƙe shi ta ce tsintarsa ta yi. A hanya sai wannan accident ɗin ya faru, muka fito, ɗan kuma yana hannu. Muna fara zuwa, tunda mu muka fara zuwa gurin, sai ɗebi ƙasa ya zuba a cikin tawal ɗin da jikin yaron kuma. Sannan ya daki kan yaron ya fara kuka. Sai na ce masa a'a, me ke faruwa? Sai ce wani plan na samu. Za mu ce da jama'a yaron nan daga cikin motar nan ya faɗo. Kaga wannan shine abin da ya faru.
Me yasa tun farko baka faɗa mana haka ba?
Saboda in ɓoye sirrinsa. Yanzu kuma na ga sirrin nasa yana nema ya zame masa matsala.
Shi ne kaga ya kamata ka shirya wannan don ka kuɓutar da shi.
Ba shirya shi ne baran kai daɗe. Abin da na faɗa maka shi ne a hakikanin abin da ya faru. Motar da ta juya har sau biyu, ta yaya kake tsammanin yaron nan zai fita daga ciki ko ƙwarza ne?
Of course, hakan zai iya faruwa mana.
Ba a ko'ina ba, a nan da bai faru ba. Wannan shine hakikanin abin da ake cikin ranka daɗe. Don Allah, don Annabi, ka saka adalci a cikin binciken da kake don girman Allah.
A fito da mana.
Sorry, sir.
A baba, bara in je in ga abu. Ranka dai da sa.
Yeah, carry on.
A wannan baban ne ya zo akan magana haɗarin su Ramadan.
Okay.
Amma ya ce a gabansa aka yi haɗarin, ranka dai.
All right. Sanu baba. Ana lafiya? Ya gida. To shigo daga ciki mana. Okay. Bismillah.
Sai ka sa wannan maganar.
Osa. Yeah. Wa alaikum salam. Sa wannan dattijon ya ce a gabansa yana da shaidar da zai ba da akan accident ɗin da Ramadan suka yi.
Bismillah.
Kwarai na gane wannan bawan Allah. Baba, kai ne farin mota ko?
Kwarai ku.
Baba, ka ce a gabanka hatsarin ya faru?
Eh, gaskiya ne. Gaba na hatsarin ya faru. Dan ni kaina ya so da ni, Allah bai kaddara min ba.
To yadda ka ga faruwar hatsarin, menene ya jawo shi?
Abin da ya jawo hatsari, tunkiya ce ta tsallakawa. Direba ya taka barki, na ba su kuma zo da kishi, su aka sai shiga daji. To ni kuma sai labarin cewa ana tuhumar wannan bawan Allah da laifin shi ne ma ya halaka su. Shi yasa dai kuma an ba da shaida don kada a hukunta shi akan laifin da bai je bai gani ba.
Amma baba, shin lokacin da wannan haɗari ya faru, ka tsaya a wajen?
Na tsaya. An yi ƙoƙari a kashe wata tare da ni, amma Allah cikin ikonsa wata bata mutu ba.
Shin da yake ka ce ka tsaya, ka ga lokacin da aka jeho jariri daga cikin motar da ta kama da wuta?
Gaskiya ban ga wannan ba, amma dai na ga jariri a hannun wannan bawan Allah aka ce daga cikin mota aka fito da shi.
Dangane da yadda ka ga faruwar hatsarin, baka yadda ba kenan cewa Ramadan ya bugi mutanen nan daga baya ko?
Gaskiya ne ban yarda ba, sai dai in ku kun yarda cewa shi ne ku ita wannan tinkiya.
To shi kenan. Za ka iya tafiya baba, mun gode ƙwarai.
Alright. To, mu gode baba.
Sauka lafiya ko? A da
Ni na san gaskiya dama za ta yi.
Kana ganin shaidar wannan mutumin kaɗai ta isa ta fidda abokinka?
Ba tasa shi kaɗai ba, haddata sauran jama'a da kuma sanin aƙidarka na ajiye gaskiya a muhallinta.
Na gode.
Ka Ramadan, fito.
Ɗana, sharrin da zaka min kenan, Ilyasu?
Result test ɗinku.
Ya positive? Ma'ana ɗana ne kenan?
I'm sorry, there's just no doubt cewar ɗanka ne, abinda result test ya nuna kenan.
Amma ya za ya zama ɗana? Ilyas, ni na kasa gane wani abin. Duk inda muka je sai a ce yaran nan ɗana ne. Me yake faruwa ne wai?
Oh, I see. Kun ma je wani gurin kenan kafin ku zo nan.
Eh, ƙwarai kuwa, mun je guri biyu an mana text.
To gaskiya ya kamata ku daina ɓata lokacin ku because, I mean, wherever you go, the result will be the same thing. There is just no doubt you are the biological father of the child.
Inna lillahi. Ilyas, me yake faruwa ne?
Sai dai ce me yake faruwa da Ramadan? A gaskiya akwai matsala. A ce an je gurare daban-daban har guda uku, amma duk result iri ɗaya ke ba mu. Ramadan, yaron nan ɗanka ne.
Wai ta yaya za a yi ma ɗan ya zama nawa? Ta yaya?
Wannan abin ni ma shi ke ɗaure min kai.
Atika! Atika! Sa? Zo! Zo, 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 zo. Kin gani? Wannan yaron nake so ki yi da shi. An jima za ki je ki siyo mishi madara irin wacce ake yi ba ba. Kin ji ko? Sai ki dinga dama mai na sha. Kuma ki kula da shi. Ɗana ne. Kar ki bari wani abu ya faru da shi. Kin ji?
Abubuwa sun sami mu muke so. Kowa ya sani kai za ka ce ka. Sai gashi lokaci ɗaya abubuwa sun juye maka. Na daɗe ban ga tashin hankali irin wannan.
Kowa ne ya jawo kai na su. Na nemi mata daban-daban. A wurare daban-daban. Yanzu ga shi har ta kai na kasa gane wace ce uwar wannan yaro. Na so a ce na ga fuskokin su wannan abin.
Kaga shi ke nan da yanzu ka samu amsar abin da kake nufi.
Amma yanzu ba mu tabbata. Ina tabbatar maka da cewa sai na gane wace ce mahaifiyar wannan yaro.
Ta yaya?
Ya na ga kin yi shiru ne? Duk yanayin ki ya canza. Da Allah ki sauya wannan yanayin.
Ba zan ɓoye maka ba, Ramadan. Na yi nadamar baka kaina ne.
Saboda me zaki nadama?
Jikina yana bani ba za ka aure ni ba. Saboda ka sani.
Akan me jikinki zai baki haka? Saboda me? Kin ga, ni fa dama ba na son auren lalibi cikin duhu.
Kamar ya lalabe cikin duhu?
Eh, ka je ka aure mace baka san yadda take ba. Sai ka zo ka aure ta, daga yin aure bayan kwana ɗaya ka zo ka fahimci ya take, ka ga cewa ba ta yi daidai da kai ba. Lokacin kuma kin ga ba dama mutum ya yi saki, dan kai saki sai a ce ya daga yin aure ka yi saki.
Ka same ni daidai da kai?
Kwarai. Na same ki daidai, yanzu ne ma nake da tabbacin cewa lalle lalle ke zan aura.
Kuma ke zan riƙe har ƙarshe, ba abin da zai raba ni da ke sai dai in ke kika kore ni.
Ya za a yi na kore ka?
To, idan kika zo nan gaba kika dinga yi min rawar kanki, kin ga ai kamar kin kore ni, saboda idan kiɗa ya canja to takurawa ma canjawa yake.
In dai ne zan rinka yin kiɗan nan, na dinga yi maka kiɗa ɗaya kenan, kai kuma sai kai ta rawa ka.
Haka nake so in ji.
Aliyu.
Na?
Zo mana.
Sani kula.
Ya, sanne?
Ka buɗe cikin butu ɗin nan akwai lodoji, ka ɗauka ka kai min gida.
Yawa, Aliyu, ji mana. Na ka sa Jason Madrid. Daga gani ɗan Madrid ne kai ko? To, ga wannan. A shiga gidan kallo. Eh.
Kaman ka sani kullum ana hanyar gidan ƙwallo.
Allah sarki. To, sai in ce a gaida mutanen gida kenan.
To shikenan, na gode sosai.
Yawa.
Na san abin da nake tunani, kai ma shi kake tunani.
Me kake tunani?
Wulaƙancin da kai wa Hasiya.
Wallahi shi nake tunani yanzu da ka ganna anan.
Yarinyar nan ta so ka matuƙa gaya. Amma kai amfani da damar ka, ka sa ta bi hanyar da bata saba bi ba, sannan kai watsi da ita. Irin tarbar da za ta yi mana, shi nake tunani.
Ai shi yasa nake ta addu'a Allah ya sa ita ce a cikin motar nan. Kaga da ita ce a cikin motar nan har ta mutu? To shikenan, ba mu da wani fargaba. Lalla muna tambaya ne. Wata yarinya Alawiya muka tambaya.
Alawiya, wacce kenan, ta wani gida?
Eh to, gaskiya ban san sunan mahaifinta ba.
To, kun san Alawiya kusan guda uku ce a nan unguwar. Akwai Alawiya ta gidan Malam Ɗaha, akwai ta gidan Malam Biliya.
To, wannan dai wata doguwa ce fara haka mai yawan kunya.
To, ko ta gidan Malam Ɗaha ce?
Ita ce. Ita ce dai da aka ita ce.
To amma in ta gidan Malam Ɗaha ce fa bana tunanin tana nan. Saboda na kwana biyu ban ganta ba.
To tunda dai kuna tunanin ita ce, da Allah ko za ku nuna mana gidan nasu mu je?
In dai wacce ka faɗa ɗin ce gidansu kana yin nan, za ka ga wani gida na kallon haka. Nan ne gidansu.
To mun gode.
To mun gode, mun gode. A tashi lafiya, tashi lafiya. Ko sallama ya ce. Amma dai abin
Ina jin.
Assalamu alaikum.
Eh, alaikum salam.
Barka dai.
Lafiya?
Alhamdulillah.
Ba gajiya. Lafiya da. Ba gajiya. Lafiya?
Dama da Allah muna neman Alawiya ne.
Wace Alawiya ta gidanmu? To, lafiya?
Eh, sunana Ramadan.
Na'am.
Ni nake neman ta. Ni ne wanda ke neman ta da aure.
Oh, kai ne? To, bari an gani tana ciki.
Ramadan kace ko? Eh, Ramadan. Idan an yi sa'a, mai yiwa ita ce.
Ba na jin ita ce.
To bari da ya fito mu gani.
Alawiya, kin ce sunan mutumin nan Ramadan ko?
Ramadan.
To gashi Allah ya kashi, gashi har ƙofar gida yau. Ke me haka ne? Eh? Ya kin tafi wani tunani kuma daban. To gashi ya zo ƙofar gida. Saboda haka ba wani abu da za a yanzu sai dai mu ɗauki ɗansa mu kai masa.
Yana bacci kuma ina taɓa shi tashi zai yi.
Alawiya, wallahi zan maki rashin mutunci, duk fargima da ke rigima nake faɗi in samu maki yanci. Yaya zaki ce ba za a mai a kai shi ba? Wato zaki nuna mun soyayya da da uwa kenan ko? Wato ba kya son rabuwa da shi ko?
Na ga da ƙyar na rarrashe shi yayi bacci ne.
To kina jin idan ban je ne rigimar ya karɓe shi ba, kina jin zai tashi da daraja yaron? Saboda ki je ki ɗauko shi mu je mu ba wa ubansa shi. Idan ya so daga baya a zo a daidaita ki sha mai da shi ko biya sai yayi. Ko rubar ke ne?
A'a, ina zuwa.
Duk sun da miki biki gani ba sai yanzu. Ya ki dinga wani ba ki so ki shi to dan banza ki bari ma idan yayi duk girman da yi sai ya neme ki wallahi. Ai duk inda uwa take da yake sai ya nemi uwarsa. Haka idan da sai ya nemi ubansa. Sauka ina neman miki yanci ne domin mu san yadda za a yi izo kya ci gaba da sha masa shi idan mun samu miki yancin. Za ki bi iskanci ba ki ɗauko shi ki zo mu je. Ke nake jira.
Shine wallahi shine.
Amma kai dai azzalimi ne kuma macuci maha'inci, ka cuci kanwata ka ta cikin wani hali duk ka sa an tsane ta, kuma wallahi na san da ka san da ɗanka a gidan nan da ba za ka dawo gidan nan ba. Wai shi ne dan yau da yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta za ka yi. Macucin banza, macucin wofi.
Kawai daga zuwa neman ta shikenan sai aka ba mun ɗaci ɗana ne?
Ya kuma za ga ba yi bayani.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ko ba kai kaɗai ka fara nema na ba, tun bayan rabuwa na da kai ban sake kula wani ɗa namiji ba. Har cikin wannan ɗan ya bayyana, saboda haka in ma naka in ma ba naka ba sai mu je asibiti.
To kaji ko za ka mana can maza. Ka ki ba su ba za ka ba.
Kawai daga zuwa sai karɓar haka ake.
Baba! Oga! Lokaci. Za mu yi rashin mutunci kenan. Ban bi kisan kai ba, za mu yi kisan kai yau a wajen nan.
Kisan ba wai me yake faruwa?
Rashin mutunci yau ya ta duk wannan halin da ka ta shiga shi ne sa ta ciki aka tsane ta aka tsangwame ta a gida.
Da Allah abun bai kai ga haka ba, ku yi haƙuri.
Allah ta fara kowa yake ta kai. Na buga mai sace shi wannan gwaji sai ka tafi da shi.
Kwarai kuwa.
Kaga zo mu je mu sha kiɗa da Allah mai rawa. Kyakkyawa, me yasa ban ganki a cikin fagen rawa ba?
A ni kaga lokacin tashi na ma yayi, tafiya gida zai.
Lokacin tashin ki yayi? A to inda kin tashi ni ma na tashi kenan. Sai mu je raka ki.
Lallai shaɗi yana shirin wajabta a kanka kenan.
Amma dai da aka yi kina shiga birni tallan nono ko?
Eh, saboda kun mai da mun Fulani gidadawa ba. To mun ji mu gidadawa ne. Amma ni da kake gani na ba na sha'awar auren riga. Na fi son ne aure abin.
Ah, alhamdulillah.
Ko kana tunanin Sa'ada ce?
Kuma dai wace ce mu dai je.
Ramadan, ni ina ganin da mun bar maganar neman asalin yaron nan. Saboda neman asalin yaron nan ba abin da yake bankaɗo mana sai tashin hankali.
Idan tashin duniya zai bankaɗo mana sai na gane wace ce uwar yaron nan. Ha! Ka je ka shirya kawai ka zo mu je.
Kallo ya koma sama, kallo ya koma sama, kallo ya koma sama.
Gaskiya Ramadan mun sha da kyar.
Amma akalla ya mun samu information ko?
Ramadan, magana ta Allah shine 'ya'yanka suna da yawa. Mu haƙura da yawon nan, mu koma gida. Yaron nan dai ɗanka ne ko? To ba dole ne sun mun nemo uwarsa ba, mu je a riƙe shi.
Akan me zaka faɗa haka? Gaskiya sai mun nemo ta. Bari mu je wajen Samira.
Samira kuma?
Ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin ya kamata mu tafi. Ban san lokacin da mutanen za su dawo.
To mu je kawai.
Ramadan.
Wai wani Ramadan ɗin?
Baban Amina mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kai ne Ramadan? Da ka tarwatsa rayuwar wannan yarinyar? Ka tafi gaba ɗaya kwata-kwata ba a ganin kamar reniyar Allah? Ka lalata mata rayuwa da kwarjininta da komai. Tana zaune a gida ba mai zuwa gurinta ko neman aurenta yanzu an daina yi, amma kwata-kwata ma yanke zumunci da ita ba a yi. Wallahi alhakinta sai ya kawo maka tozarta a rayuwarka. Miƙa masa yarsa.
Wallahi Allah ne yake dawo maka da 'ya'yanka domin ya nuna maka ishara. Kasancewa in har ka aikata mummunan abu ka binne shi a baya ka wuce, to duk tsawon lokaci zai tono su domin ya nuna maka.
Wannan zancen haka yake. Na yarda da abin da ka faɗa. Wato na gama saduda tun daga lokacin da na ji irin kalmomin da mahaifiyar Samira ta riƙa faɗa. Jikina ya sanyi gaba ɗaya na saduda. Yanzu na gane cewa idan ka ɗaga ƙafarka kai taku a fagen filin rayuwar wani, idan baka hankali ba wannan takun sai rusa rayuwarka gaba ɗaya.
Haka ne, ai kamar ka jefa dutse ne cikin ruwa, za ka ga ruwan ya faɗaɗa daga inda dutsen ya faɗa.
Ina ma a ce da na shigo cikin rayuwarta alheri na taka.
Ko yanzu idan muka tuba muka daina abin da muke yi, ba makara ba. Ina ganin mu haƙura da neman uwar yaron nan, jikina yana bani ba za mu same ta ba.
Ni fa na gano koma wace ce wai yaron nan.
Wace ce?
Rukayya ce.
Rukayya?
Ƙwarai.
Ta yaya ka gane?
Wato cikin matan da gaba ɗaya ne mu'amala da su, Rukayya ita ce wadda tun da muka rabu ba mu sake haɗuwa da ita ba. Sauran kuma gaba ɗaya wasu mun haɗu da su, yanzu dai kana ganin zagayen da muka yi, wanda suka haifar min 'ya'ya gashi nan na gani, waɗanda ba su haifar min ba su ma da na gan su. Saboda kaga ita kaɗai ce ta rage.
Ka ce zuwa Maraɗi ya kama mu.
Me ina kuka Anti Mai Jidda? Duk fa abin nan da yake faruwa Anti Mai Jidda, an daɗe ana gaya miki. Ki gode wa ma Allah da yasa kika gane halinsa da wuri.
Ba za ki taɓa gane raɗaɗin haka a zuciya ba Halima. Ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci. A ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can. Halima, ko dai baki fuskanta akan me ake magana ba. Ya'ya uku. Ya'ya uku ba ake magana akai Halima, 'ya'yan shi uku a waje.
Na gane, amma fa ganewarsa shi yasa na gaya miki ki bar magana nan dan Allah dan Annabi. Ke dai kawai ki jira takardar saki. Ki idda ki auren ki. Shi kuma ki ƙyale sa ya je can ya ci gaba da tara 'ya'yansa na gaba da Fatiya.
Kai! Kai! Wallahi tallahi ya cuce ni.
Wallahi Ramadan ya cuce ni.
Haƙuri zaki dan.
Na kira ka ne domin na san za ka so sanin ko an samu dangin mamatan. To, ɗan uwan mijin matar ya zo, sunan mijin Aliyu, kuma mutumin Hadeja ne. Suna kan hanyar su ne ta zuwa Kazaure ziyarar ɗan uwan shi mijin, matar kuma sunanta Rukayya, mutuniyar Maraɗi ce, Jamhuriyar Nijar. Amma ba mu gaya musu batun yaro ba, mun bar su komai ya koma domin mun san wannan ɗa naka ne. Shin ko ka san wannan Rukayyar da ke Maraɗi?
Na san da ya tsohuwar budurwa ce.
Kallo ya koma sama.